Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita.
Sarki na kyalkyal.
Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake baku labarin. Domin ture tawul ɗin ya ci gaba da yi yana murza basilin ɗin a jikinsa. Ganin kamar yana nema ya yi tsirara ne yasa na saurin juya masa baya. Ɗago kansa ya yi cike da mamaki ya kalli inda nake. Ke dodo ne ni da zaki juya min baya? Ok, to zan saki ki shafa min basilin ɗin yanzu tunda abin haka ne. Na ce da shi, don Allah ka yi haƙuri ka sa kayanka. Baligin mutum kamar ka bai kamata a riƙa ganin tsiraicinsa ba. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka, inda muka fara lafiya ka samu gama lafiya.
Da ke.
Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 11. Wa'azi zaki min kome? Shiru na masa, ban ce masa komai ba. Ya ce, malama, zo ki shafa min basilin ɗin a bayana. Kasa juyawa na yi barantana na je na bi umarninsa. Ya ce da ni, ko ba kya jin abin da na ce miki ne? An ce na shaƙa kunyar duniya ta ishe ni, na ce masa, don Allah ka yi haƙuri, ba zan iya ba. Tsaki ya ja daga haka bai kuma cewa komai ba, ya ci gaba da shafa basilin ɗin a jikinsa. To na gama, sai ki juyo. A hankali na juyo kaina a sunkuye a ƙasa, ban yarda na ɗaga idanu na kalli inda yake ba. Ya ce, zo ki karɓi maganin, ɗazu na sa Haruna ya je gurin sai da maganin ya siyo. Ki zo na nuna miki yadda za ku riƙa bashi maganin. Na zo na durƙusa a gabansa, kaina a sunkuye, a nutse a hankali ya riƙa fito da maganin daga cikin wata leda. Ya fara nuna mini yadda ƙa'idar maganin take. Muryata na rawa na ce, mun gode ranka shi daɗe, Allah ya saka da alkhairi. Ya ce da ni, yanzu ki koma ki fara bashi maganin kamar yadda na ce miki. Amma ki tabbata kafin ki bashi maganin sai ya ci abinci ya ƙoshi sosai. Ina ƙoƙarin miƙewa na ce masa, insha Allahu yanda ka ce haka za a yi. Da ledar maganin a hannuna na kama hanyar fita daga ɗakin. Kishingiɗa ya bi bayanta da wani shi'umin kallo. Sajensa ya shafa yana limshe idanunsa, gaba ɗaya yarinyar ta rikita masa lissafi. Duk abin da yake yi daurewa yake yi. Amma haƙiƙa yana buƙatar wadda za ta ɗebe masa kewa. Sai da na tabbatar ya ci abinci ya ƙoshi kafin na fara bashi maganin kamar yadda ya umarce ni. Mahaifiyata na kalla wadda take ƙoƙarin gyara masa shimfiɗa. Na ce mata, ko da da safe ban shigo da wuri ba, kin dai ga yadda na bashi maganin. Ta ce min, eh na gani, insha Allahu zan kwatanta. Miƙewa na yi tare da yi mata sallama a karo na biyu. Ta ce min, to Allah ya tashe mu lafiya. Da amin na amsa mata, ina sauri na fita daga ɗakin. Kishingiɗe na same shi kan kafet ɗin da yake ƙasan gadonsa. Hannunsa riƙe da remote yana kallon waƙoƙin Turawan Amurka. Saurin ɗauke kaina na yi daga kan TV ɗin yayin da na kalli tibin. Na ga Turawa ne suke famar aikata baɗalarsu a cikin waƙoƙin. Muryata a sarƙe na ce masa, ranka shi daɗe, na dawo, na bashi maganin kamar yadda kai umarni a bashi. Idan akwai wani abu da kake buƙata sai ka yi magana. Uffan bai ce min ba, hankalinsa na kan TV yana kallon raye-rayen Turawa. Na sunkuyar da kaina ƙasa. Hakika raina na matuƙar ɓaci idan yana min wannan wulaƙancin. A rayuwata na tsani na yi magana a watsar da ni, sai da ya mula sannan daga bisani ya saurari inda nake. Ya kalle ni tare da faɗin, ina buƙatar kimin matsar jiki. Kwana biyu saboda ban fita motsa jiki ba, gaba ɗaya jikina sai ciwo yake. Amma insha Allahu gobe zan fita da doki kilisa zuwa cikin gari domin ina buƙatar na wasa jinina. Duk da na fahimci abin da yake nufi sai na ce da shi, ranka shi daɗe, ban gane abin da kake nufi ba. Gyara zaman sa yayi sosai yana fuskanta ta. Ya ce da ni, ina buƙatar tausa, shine abin da nake nufi. Jarumta na aro na ce, amma ina ganin ranka ya daɗe hakan bai dace ba. Idan tausa kake buƙata, ina ganin ‘yan uwanka maza ya fi cancanta su yi maka tausa, ba ni da nake mace ba.
Gani ne ya sha kunu ya ɗaure fuska sosai. Kaina na sunkuyar ƙasa, gabana na faɗuwa. Kina matsayin mace sai aka yi yaya? Shiru na yi, ban ce masa komai ba. Ya ci gaba da cewa, na fahimce ki, kina da matuƙar taurin kai sosai, babu abin da za a saki ki yi shi ba tare da kin yi musu ba. Kada ki manta fa kina ƙarƙashin masarauta ne, duk abin da aka umarce ki da shi naki to ne. Hanci na shaƙa na rusunar da kaina ya zuwa ƙasa, na ce, a gafarce ni ranka shi daɗe. Ba wai ina jayayya da umarninka ba ne, a'a, ina so na nuna maka illar abin da kake so ne. Ina so na nuna maka illar abin da kake so na aikata. Bai kamata na raɓi jikinka ba a matsayinka na baligi, ni ma kuma haka.
Ita ma ta
Shiru ɗakin ya yi na kimanin mintuna bayan na kammala maganata. Dago fuskata na yi na kalle shi, na ga ya tsirawa TV ido, fuskar nan tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa. TV ɗin na kalla a sace, na ga abin da ake aikatawa ya zarce tunanina. Mace ce da namiji a cikin TV ɗin sun dage sai aikata lalata suke. Na yi saurin sunkuyar da kaina, amma duk da haka ina jiyo nishinsu. Gabana ya dinga bugawa, ina ta faɗuwar gaba. Da sauri na miƙe da niyyar na bar ɗakin. Na kama hanya zan fita kenan sai na ji sautin muryarsa ya daki kunnuwana. Ke, kada ki kuskura ki fita daga ɗakin nan ba tare da na baki umarni ba. Ja na yi na tsaya ba tare da na juyo ba. Gabana na ci gaba da faɗuwa. Har yanzu ina jiyo nishin 'yan iskan. Ki dawo ki yi aikin da na saki. Maganarsa ce na ji ta doki dodon kunne na. Juyowa na yi fuskata a haɗe na ce, Allah ya kiyaye ni aikata haramci. Ranka ya daɗe, bana jin zan iya bin umarninka tunda ya saɓa wa addinin Musulunci. Ina gama maganar na kama handil ɗin ƙofar ɗakin na murɗa na fita. Ina fita muryar mahaifina na ji a cikin kunnuwana. Na tuno lokacin da yake mani umarni a kan bin umarnin masarauta. Hawaye na ji sun ciko min idanuna, ina tsoron kada garin bin umarnin wani mummunan al'amari ya faru tsakanina da shi. Tunda Annabi tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi ya ce, duk inda mace da namiji suka haɗu gurin ya kasance babu kowa, to na ukunsu shaiɗan ne. Babban tsorona da kuma tashin hankalina shine yadda ya kunna iskanci a cikin ɗakin. Wannan dalilin ne sa gaba ɗaya na kasa samun natsuwa da shi, na tsaya na biyu umarninsa. Saukar hannunsa na ji a jikin nawa wanda yake jikin ƙofar ɗakin. Na dinga jin hucin numfashinsa na sauka a daidai wuyana. Cikin faɗuwar gaba na juyo da sauri sai na gan shi dab da ni, saura kaɗan ƙirjinsa ya gogi nawa. Saurin jingina na yi a jikin garu, wato bangon ɗakin. Numfashina na fita da sauri da sauri. Sun koyar da kaina ƙasa na yi, bakina na rawa, ga magana ina so na yi amma tashin hankali da tsananin fargaba ya hana ni cewa komai. Ba za ki min ba ko? Cikin wata 'yar iskar murya ya yi maganar. Cike da jarumta na kalle shi na ce masa, ka ji tsoron Allah. A duk inda kake ka san cewa kallon tsiraici haramun ne. Me ya amfanin kallon blue film ɗin da kake kuma ka ce lallai sai na yi maka tausa idan har ba kana da wata manufa a kaina ba? Shiru bai ce min komai ba kuma bai daina kallona ba. Hannunsa da ke dogare a jikin bangon na ture da niyyar na fita daga tsakaninsa. Mayar da hannun nasa ya dogare tare da matsini da ƙirjinsa a jikin bango.
Ashe ke rabo na ce.
Ko kafin na yi aune sai na ji ya shiga yi min wasu abubuwa da ban fahimta ba. Wani sabon ƙarfi na ji ya zo min inda na yunƙura da ƙarfin tsiya na ture shi. Ina haki a gefe ina tsaye, na nuna shi da hannuna tare da faɗin, kada ka sake yunƙurin kai hannunka ya zuwa jikina. Ni ba 'yar iska ba ce irin waɗanda ka saba nema a Turai. Yanzu na gane nufinka a kaina. Dama ba don na yi maka aiki ba ne ka buƙaci na zauna a sashenka. Ka buƙace ni ne domin ka cimma wata manufa a kaina. To insha Allahu Allah zai kare ni daga sharrinka. Cikin tsananin ɓacin rai da damuwa nake maganar. A fusace na buɗe ƙofar ɗakin da niyyar fita. Zan fita kawai sai ji ne ya finciko ni, kafin na yi wani aune na ji saukar mari a kumatuna. Idanu na tsira masa ina kallonsa, yana wani irin huci ya ce da ni, ni kike cewa ɗan iska? Muryata na rawa na ce masa, ni ban ce maka ɗan iska ba, amma dai na ce maka ka ji tsoron Allah akan abin da kake aikatawa, wanda kai da kanka kuma ka san haramun ne.
Wani kallon banza na gaya min kafin ya ce, "Don kai samu na mai da hankali a kanki, na yi sha'awarki, shi yasa har kike iya faɗa min maganar da kika ga dama ko? Ko an faɗa miki ni sa'anki ne da har za ki tsaya a gabana kina ƙoƙarin zagina?" Rasinawa ƙasa na yi ina faɗin, "Allah ya baka haƙuri idan akwai maganar da ta ɓata maka rai a cikin maganganuna. Ina neman afuwarka, ina neman ka gafarce ni." Da hannu ya nuna min ƙofa cikin tsawa ya ce da ni, "Fice min daga ɗaki, banza mummuna kawai." Da sauri na buɗe ƙofar na fita daga ɗakin, gabana sai dukan uku uku yake. Tamkar wani zautacce haka ya juya da sauri, ya faɗa kan gadonsa ya kwanta da ciki, sai faman murƙususu yake, mararsa sai famar ciwo take masa. Ɗakin da Haruna ya nuna min a matsayin ɗakina, nan na shiga na rufo ƙofa na zauna a bakin gado. Har yanzu ban dawo cikin natsuwata ba, sosai nake mamakin al'amarin. A haka idan ka kalle shi za ka yi zaton mutumin kirki ne domin yana da fuskar salihai, ashe ba a nan take ba. Shi ɗin mugun shiɗani ne, wato manemin mata, ashe yana da manufa a kanta, shi yasa ya buƙaci ta zauna a ɓangarensa. To kuwa idan haka ne dole ne ta yi taka tsantsan da shi da dukkanin ɗabi'unsa. A haka take zaune da ƙyar barci ya ɗauke ta saboda tsananin damuwa da fargabar da take ciki. Ɓangarensa kuwa yadda ya ga rana haka ya ga dare, domin haka ya dinga matagugu har garin Allah ya waye, sai dab da asuba ya sami sassauci na abin da yake damunsa. Haka ya samu ya tashi da ƙyar ya wanka cikin damuwa ya yi alwala. Ya sako daga sama kamar wanda ya shekara a kwance. Tare da su Haruna suka tafi masallaci domin gabatar da sallar asubahi. Bayan na idar da sallar asuba, hannuna ya daɗe a sama ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kare ni daga sharri, mugun ji da mugun gani. Kafin na shafa addu'ar, a nitse na fito ya zuwa falon. Na jima a tsaye a falon ina saƙe-saƙe kafin daga bisani na yanke shawara na nufi kicin domin na yi abin kari. Na fito da abin karin ina jerewa a kan dining table. Shi ne a gaba, su Haruna suna biye da shi a baya. Ƙasa ne da kaina na rusuna tare da faɗin, "Ranka shi daɗe, barka da asuba." Banza ya da ni ya wuce zuwa saman benensa ba tare da ya amsa min ba. Na ɗago da kaina na bi bayansa da kallo, sannan na dubi Haruna. Yaƙe na yi tare da faɗin, "Haruna, kun tashi lafiya?" Haruna ya ce da ni, "Lafiya lau Sumayya, da fatan ke ma kin tashi lafiya." Na ce masa, "Lafiya lau na tashi Haruna. Sai dai godiyar Allah Maɗaukakin Sarki." Haruna har zai bar gurin sai ya tsaya, sannan ya dawo ya dube ni tare da faɗin, "Sumayya, baki karanci damuwa a fuskar Yarima ba?" Girgiza kaina na yi ba tare da na kalle shi ba, na ce, "Ni ban fuskanci komai ba. Ai ka san shi ba a gane farin cikinsa da ɓacin ransa. Tunda kullum fuskarsa cikin murtukewa take, ba a ganin fara'arsa." Haruna ya ce, "Eh, haka ne. Amma ya kamata mu haɗu ga baki ɗayanmu mu je mu same shi mu tambaye shi ko da mun yi masa wani laifi. Idan har ya zamo haka ne to sai mu ba shi haƙuri." Shiru na masa, ban ce masa komai ba, na ci gaba da ayyukana. Haruna ya ce min, "Kin yi shiru baki ce komai ba." Na kalle shi na ce masa, "Eh, hakan ya yi kyau, mu je to." Haruna ya kalli Isa da Hamza ya ce, "Shawara ta ta yi ko?" Dukkaninsu suka amsa, "Eh, shawarar ka ta yi, mu same shi mu tambaye shi ko mun yi masa laifi, sai mu ba shi haƙuri." Jirana suka yi na kammala dukkanin ayyukan da nake yi, sannan muka hau saman nasa. Bayan Haruna ya taɓa abin da yake isar da saƙo, Yarima yana kwance a cikin bargo ya ce, "Kowaye ya turo ƙofar ya shigo, ƙofar a buɗe take." Haruna ya tura ƙofar muka shiga dukkaninmu kawunanmu a sunkuye, muka zubar da gwiwoyinmu ya zuwa ƙasa. Gaishe shi muka fara yi kafin daga bisani muka fara neman afuwarsa duk da ba mu san laifin da muka yi masa ba. Shiru ɗakin ya yi bayan mun gama neman afuwarsa, mun gama dukkanin maganganun da za mu yi. Yana kwance a cikin bargo kansa yana kallon rufin ɗakin. Haruna ya sake cewa, "Ranka shi daɗe, a gafarce mu idan har mun yi maka laifi." Gyaran murya ya juyo ya fuskance mu. Sun kuyar da kaina ƙasa na yi bayan mun haɗa idanu da shi, ganin fuskarsa a murtuke, ƙwayoyin idanuwansa sun sake rinewa sun yi jajir. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu mai suna Algaita Media TV a kan YouTube. Kuma kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa.
Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Muna ƙara tallata muku sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu a cikin YouTube. Ku danna mata subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun littattafanmu zafafa akan wannan tasha tamu.